Jama'a masu sauraron mu, kun ga dai a nan birnin Wadata. Wadata, kun ga yau sahiya Asabar 31 ga wannan wata da muke ciki. Kun ga yadda jama'a daɗa, kun ga yadda Wadata ta kama yau dai. Kun ga ruwa dai, Allahu fa'alun lima yuridu, Allah mai aikata wanda ya so. Yau ranar Asabar 31 ga wannan wata, wanda watan uku zai mutuwa. Yau ne a ƙarshen wannan wata aka waye ruwa yau ƙarhe 4 na dare, ruwa ƙarhe 4, ƙarhe 4 na dare aka fara ruwa har bisa yau. Yanzu da nake muku wannan vocal da wannan bidiyo ba a ɗauke ruwan ba, har yau ana cikinsu. Yau kuna kallo wannan station shine na Wadata. Ga rond-point can kuna tsinka. Lalle yau an waye sahiya cikin ruwa ni'ima. Lalle an waye sahiya cikin ni'ima ta Allah. Gaskiya na. Wadata fa ina ganin yau aiki yayi. To, kuna ganin ƙofa ta shiga, ta hitowa Wadata. Ga ta nan kuna kallon yadda ƙofa ta hitowa Wadata ta yi sanƙam. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kai. Kana kallo fa yadda diba Wadata can cikinta. Can ciki na yadda abin yake. Wallahi. Ciki na wannan, diba ka gani malam. Ruwan sama. Saboda haka masu harsashen yanayi suka ce, tun za a fara ruwa suka ce shekarar bana da masu ba da taimako da waɗanda ke da gidaje kowa ya shirya. Yau ga shi ka ga abin da sun ka faɗi ya afku. Dama sun ce ƙarshen wannan wata za a yi ambaliya a can birnin Maraɗi ma. A hali yanzu an ce fa sai dai wanda ya gani. Wallahi. Sai wanda ya gani. Gaba ɗaya wuri ya yi fafil. Hai. Wannan ƙofa ita ce ta hitowa Wadata. Kai, wancan mai moto ya kai ɗan sababi. Dafa ma ta cika da ruwa da sai shi kenan aiki ya lalace.
Kowa ya san wuri wannan.
Eh. Kawai. Kai yanzu ko hanyar ga ita ɗaya ta rage duniya ina shigo ta da moto. Aiki ya lalace mai. Shi na ai. Da wagga hanya ta, wagga ta shiga ta, waccan da kun ka gani ta fara ita ta hitowa ta, wagga kuma ta shiga ce. Wadata lalle yau fa ta gamu da Bahar Maliya. Gaskiya. An kwana da ni'ima yau. Nan kaga cikin kasuwar Wadata nan. Nan cikin kasuwa ce, ga gebe na har yaushe na abin da shika. Ne, nan cikin kasuwa ne ta Wadata. Kuna ganin yadda ruwa ke ɗauka hanya ko ta ina. Na musamman.